Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alkhairi a wannan rana tamu ta Laraba mai albarka. Yau za mu kawo muku bayani ne akan fassarar mafarki. Da farko dai, wanda ya mafarkin zomo. Mafarkin zomo a mafarki yana nuna cewa mutum zai auri mace mai laushin jiki hakan nan, abin da mafarkin zomo ke nufi kenan. Wanda ya mafarkin ƙananun yara ko kuma ya ga yaransa a mafarki, to shi kuma yana nuna cewa akwai wasu makiya da yake tare da su, yana taimakon su, amma kuma suna ha'intansa, suna makiyansa ne, amma kuma yana taimakon su. Amma insha Allah nan gaba za su dawo su zama masoyansa kuma za su taimake shi a rayuwa. Wanda ya mafarkin babban mesa, to shi ma wannan yana ya, wanda ya mafarkin maciji matacce, wanda yake babban maciji wanda ya mutu, to shi ma yana nuna cewa wani babban makiyinsa ne wanda Allah zai ɗauki kwanansa a wannan lokuta. Sannan kuma wanda ya mafarkin maulidi, shi ma yana nuna cewa wani zuwan babban alkhairi ne zai same shi. Wanda kuma ya mafarki yana sallah, shi wannan zuwa Saudiya ne insha Allah, cikin yardan Allah. Da wanda ya mafarkin Ka'aba, shi ma yana nuna zuwa Saudiya cikin yardan Allah. Sannan kuma wannan su ne dai a taƙaice a bayanin da za mu kawo a fassarar mafarki. Sai a tare mu a bayani na gaba insha Allah, za mu dinga kawo muku fassarar mafarki kala-kala insha Allah. Kuma masu buƙatan su tambaya akan nasu mafarkan, insha Allah sai su dinga bibiyan mu, sai su dinga bibiyan shafukan mu ko kuma su bibiya nambobin wayan mu insha Allah. Duk tambayan da aka zo cikin da Allah, idan mun sani za mu ba da amsa, wanda ba mu sani ba insha Allah za mu bincika a ba da amsa iya abin da Allah ya sanar da mu. Sannan kuma muna sanar da mutane masu buƙatan fassarar tafin hannunsu, insha Allah su ma za su iya kiran mu ko kuma su bibiye mu ta WhatsApp ko su kira mu insha Allah. Idan kira suka yi, to za su gaya mana, za mu tambaye, za su gaya mana kalan zanen hannunsu insha Allah. Za mu gaya musu me ke tafe da su a cikin rayuwarsu da matsalolinsu da kuma hanyoyin arzikinsu da mafitansu insha Allah. Duk abin da ke damunsu Allah zai bayyana mana cikin yardansa. Wanda kuma suka biyo mu ta WhatsApp, idan sun nuna mana hannunsu insha Allah shi ma za mu iya ganewa. Wanda kuma suka biyo mu ta Facebook, shi ma idan sun turo mana insha Allah za mu iya musu bayanin abin da ke tafiya game da hannunsu. Sannan kuma muna ba da taimako ɓangare daban-daban, abin da ya danganci lalurorin ɗan adam, a kan tun daga kan duk wata cuta dai da aka rasa maganinta, an buga an buga an yi magani abun ya gagara, cikin yardan Allah muna iya ba da taimako a samu waraka da yardan Allah. Kuma mukan iya ba da adadin kwanakan da mai wannan lalura zai samu sauƙi cikin yardan Allah. Idan kuma lalura ne na likita, a na asibiti, insha Allah muna iya ganewa, za mu ba mutum mafita mu tura shi asibiti. Idan kuma na gargajiya ne, za mu iya yi ma mutum idan maganin sa Allah ya sa yana wajen mu. Idan kuma baya wajen mu, to insha Allah za mu tura shi yadda ya dace a mai magani da yardan Allah. Sannan kuma masu fama da cutar HIV, shi ma muna da maganinsa cikin yardan Allah. Da dai duk abin da ke damun mutum na lalurin ɗan adam, abin da ya danganci jifa, sihiri, kambun baka, tsafi, maita, abin da ya danganci lalacewan harkokin rariyan hannu, to duka muna ba da taimako. Akwai zobuka da muke badawa wanda suke irin wannan magunguna. Akwai mai aiki ɗaya a jikinsa ɓangaren kariya, shi ma muna ba da shi. Akwai kuma mai aiki uku a jikinsa ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, shi ma muna ba da shi. Akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, shi kuma yana aiki ne ɓangaren karya sihiri, shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci, abun da ya danganci maganin rariyan hannu, kambun baka, maita, tsafi, tsautsayin hanya ko na abun hawa. Yana dai aiki ne da yawa, aiki 100 ba ɗaya yake yi, su ma dukkan muna ba da wa'innan. Wannan shine abubuwan da za mu kawo muku a taƙaice. Sannan kuma kan in manta a gurguje, Akwai masu bayanin masu neman mijin aure, insha Allah shi ma muna iya faɗan namijin da ya cancanta idan ya zo a yadda a yi auren, ko da ma bai da komai, insha Allah za a samu ɗaukaka. Sannan akwai irin matan da idan muka gaya mutum, insha Allah idan ya je ya nema, insha Allah za a samu buɗi da ɗaukaka cikin yardan Allah. Da irin sana'o'in da mutum ya dace yi, shi ma cikin yardan Allah muna ba da irin sana'an da ya kamata mutum idan ya je zai samu buɗi da ɗaukaka. Idan yara ne, duk muna iya ba da kwasa-kwasai da za a ba yara su karanta, wanda insha Allah za su zama wani abu a rayuwa. A wannan dalilin yasa yawanci Turawa suka fi mu ci gaba a rayuwa. Su sun daɗe a cikin wannan tsarin. A duk yaron da ya taso, abin da ya danganci Turawa zuwa Indiya, duk sun saba da wannan. A dalilin da ya samu ma muka fito muku da wannan tsarukan kenan, saboda mu ma mu ƙara taimaka ma al'ummarmu na Najeriya da ma sauran ƙasashe baki ɗaya. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.